Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido, kashi na 18. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abokanan nishaɗi, kar dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa wajen ajiye min comment, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Na gode. Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido, kashi na 18. Gida ne da baya rabo da baƙi, ‘yan uwa, family, kuma jinin marigayi Khalid Akko, mahaifi ga su Dr. Marwan. Mutanen gidan suna da son baƙi da son ganin wani baƙuwar fuska ya zo musu. Abin da ya sa suka kasance masu son jama'a. Kusan dukkan jama'ar gidan ba mazauna ba ne, idan ka cire matan gidan da kuma Anni. Kusan zamansu a gidan kaɗan ne idan ba weekend ba. Hakan ya sa ta fara sabawa da Anni sosai da kuma Ama. Duk da cewa har yanzu bata sake sosai da su ba, musamman Ama da haka nan take jin nauyinta, ta fi sakewa da su Laila. Bisa shawarar ta bawa Ani ta ɗaga ƙafa, ta kuma fasa kiran Jafar kamar yadda ta tsara. Abin da ya karkatar da hankalin Anni ta sa aka maida Maimunatu Islamiyya cikin satin. Ta bawa kuma ta ƙara da cewa, ina ganin Hajiya Anni, me zai hana a maida ta boko ma? Tun da ran nan na ji suna ta hira da Laila, da alama mai son karatu ce, kuma hakan shi ne daidai, ta yadda babu yadda za a yi babban mutum ya raina zaɓinki. Murmushi Anni ta yi, haka maganar ki take, amma kuma ta bawa, ina so ne ya mata hidima da kansa, ya rene ta da kansa, ya kuma san ciwonta, ta yadda komai zai je ya zo, ba zai wasu rere da ita ba. Ban ƙi shawararki ba, amma zan samar mata wanda zai dinga zuwa gida yana ɗora mata karatun bokon har zuwa lokacin da zan fara aiwatar da abubuwan da na tsara. Idan ya so shi da kansa ya samar mata duk makarantar da ya ga dama, ya kuma cire kuɗinsa ya biya. Haka nake ganin zai fi. Kai kawai ta bawa ta gyaɗa, lallai ta hangi dabaru masu yawa kan wannan shiri na Annan. Fatan su dai shine Allah ya tabbatar da alkhairi, ya shige gaba a dukkan lamarin. Cikin sati 2 Maimunatu ta zama cikakkiyar ɗaliba, ta kuma saje da iyalan gidan Dr. Marwan. Islamiyyar da ke layinsu na biyu da ke bayan gidan. Ranar da za ta fara zuwa ɗin, Laila tsaye falon Annin, hannunta ɗauke da Ƙur'aninta. Tana ta haddar da za ta bayar a yau ɗin. Maimunatu ta fito sanye da hijab ɗinta, blue black. Wow, masha Allah. Laila ta faɗa tana murmushi, idanuwanta bisa fuskar Bafulatana Maimunatu. Fuskar ta zuwa yanzu ta sake washewa. Ta fara fresh da ita saboda samun canjin weather da zama waje ɗaya, gami da sauyin cima da mamakwanci. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Kayan sun yi matuƙar karɓar ki, Maimunatu. Kamar dan ke aka zaɓi kalar? Murmushin nan nata mai sanyi ta sakar wa Laila, wanda shine fiye da rabin maganarta. Sai da ta leƙa Anne da ke ɗakinta ta yi mata sallama. Sannan suka fito suka rankai ita da Hafsat da Laila ɗin da kuma Nadiya. Fa'iza da Rahama sun riga su yin gaba, don dama ba kasafai suke jerawa da su ba. Abin da ke bata mamaki, yadda duk sanda za su je Islamiyya da ƙafa suke takawa. Duk da cewa idan sun so son jikinsu za su iya bin motar gida ya ƙarasa da su. Amma sam ba su damu ba, tafiyarsu kawai suke yi. Babu wani girman kai ko jin cewa ubansu wani ne, ko kuma sun fito daga babban gida. Wannan kenan. Zaune take cikin ƙawataccen falon Anni, wanda ya wadata da tsafta da kuma ƙamshi ta ko'ina. Falon da a yanzu yake ƙarƙashin kulawar Maimunatu don ba ta barin ko da tsinke ya sauka a kansa. Ita ɗaya ce ƙwal a falon, sanye take da wani milk high waist skirt na material mai santsi. Sai rigarsa ta chiffon material milk color. Fatarta ta sake wani irin haske da kyau, ta kuma yi luwai-luwai. Duba ɗaya za ka yi mata kasancewa tabbas ta samu nutsuwar zuciya da kuma ruhi a watanni 3 da ta shafe a gidan. Saman kanta baby hijab ne da ba ta rabo da shi, ruwan madara, kalar siket ɗin jikinta, wanda ya zame daga gaban kanta ya bayyana lallausan sumarta da ke kwance daga gaba. Kai ba ka ce a kanta akwai manyan kalba ba, da ta roƙi Laila ta yi mata, wanda Lailan ta so ta ƙi mata saboda sun yi sun yi ta bi su su je salon da suka tsara zuwa ranar saboda shirye-shiryen bikin da suke a dangin Ammi, amaryar Dr. Marwan kenan.
Amma Maimunatun ta ƙiya. Ba kasafai take zarmewa da kuma zaƙewa cikin lamuransu ba, don har yanzu bata saki jiki da su yadda suke so ba. Ba wai don tana musu mummunan fahimta ko kuma zato ba, a'a. Sai dai ita ɗin a koda yaushe ta fi ganewa tsayuwa iya matsayinta. Kada rayuwa ta ruɗe ta, ta kuma sanya ta mantawa da wacece ita. Komai da ke tattare da Maimunatu ya sauya, sai dai har yanzu bata bar wasu ɗabi'un nata ba, saboda gudun manta asali da tushe. Kamar yadda bata zubda ko kuma cire duwatsun hannunta ba. Hakanan kayan saƙinta suna nan, ta yi musu kyakkyawar ma'ajiya. Kamar yadda lokaci zuwa lokaci idan ta ji kewar gida ko dabbobinta, take sanya su a jikinta ta wuni da su abinta. Su Laila su ta tsokanarta, sai dai ta bi su da murmushi kawai. Kasancewar shi ne fiye da rabin amsar maganarta. Yau ɗan gidan babu yawaitar jama'a sosai, kusan dukkanin kowa ya tafi sha'aninsa. ‘Yan matan sun tafi wankin kai, Annu kuma yau tana ɗaki a kwance. Don kwanaki 2 kenan ba ta jin daɗi, tana fama da mura. Masu aikin da ke shashin kuwa suna kicin, wasu kuma suna ɓangaren su suna hutawa. Amma ta fita unguwa ita ma, suna ta shirye-shirye da hidimar a can shashin nasu sai Ama kawai. Yankan farce take yi abinta, ta ba da hankalinta sosai ga yankan. Yayin da wani shashi na zuciyarta ya nisa cikin zurfin tunani, yadda rayuwa ke gara mata. Babu mahaifiya ba kuma ta san inda mahaifinta yake ba. Takan kalli su Laila a matsayin 'yan gata gaba da baya. Ba wai gata na dukiya da daular da suke ciki ba, a'a. Gata na kasantuwarsu suna rayuwa gaban mahaifi, mahaifiya, kaka har ma da danginsu. Suna burge ta a yawancin lokuta, takan ji ina ma a ce tana da wannan gatan. Takun tafiya da sauri da sauri da kuma sautin kukan ƙaramar yarinya cike da rigima ya sanya ta ɗaga kanta daga abin da take yi. Ta kuma mai da dubanta ga ƙofar shigowa falon duk da labulayen alfarma da suka katange shi daga ganin wanda ke tahowa daga waje. Jim kaɗan mai kukan ta bayyana, ta bankaɗa labulen tana shigowa da sauri kamar yadda ta taho. Kyakkyawar yarinya ce ta gaske, wankan tarwaɗa. Kalar da duka gidan mutum ɗaya ta ga yana da ita. Sanye da wata irin short sleeve gown mai azabar kyau. Ƙafarta sanye da rufaffen takalmi na mata da ya dace da kayan jikinta. Kanta mai cike da suma mai santsi da laushi, kuma an masa wani irin gyara mai kyau da ɗaukar hankali. An ƙawata shi da wani irin ribbon, hannunta ɗaya ɗauke da wata ƙatuwar teddy da suka kusa kai ɗaya da ita. Kai tsaye ta ci gaba da takowa cikin falon tana kuma kukanta, tare da rarraba idanu da alama akwai wanda take nema. Da idanu Maimunatu ta bita, kukan take yi yarinyar da gaske, hawaye shaɓe-shaɓe kan fuskarta. Hakanan kawai tausayinta ya tsirga mata, duk da bata san wace ce ba, bata san me aka mata ba. Sai ta miƙa hannu a taushashe ta riƙo hannun yarinyar. Abin da ya ankarar da yarinyar kenan da wani a falon. Ta waiwaya a hankali tana duban Maimunatu. Murmushi ta sakar wa yarinyar, duk da yadda take jin idanun yarinyar har tsakiyar kanta. Wasu irin idanuwa ne da ita masu kyau da ɗaukar hankali. A hankali ta buɗe bakinta. Yaki, zo ki gaya min wane ne, me aka miki? Ta faɗa da taushi cikin sigar lallashi. Kai tsaye ko yarinyar ta soma takowa zuwa wajen Maimunatu. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba kuwa ta ɗora ta saman cinyarta. Kana ta jinginar da ita a jikinta. Take yarinyar ta narke a jikinta. Ɗumin jikin yarinyar ya sa Maimunatu ta taɓa wuyanta. Da alamun zazzaɓi kenan take. Sai ta zagayo da kanta gefen fuskarta. Wa ya taɓa ki? Wa ya saka ki kuka? Ta sake tambayar ta kanta tsaye. Salon tambayar da alama ya taɓa zuciyar yarinyar. Sai ta saki kuka sosai cikin shishsheƙa tana cewa, Uncle Hisham ne. Ya isa, yi shiru. In dai shi ne sai mun hukunta shi. Ki daina kuka kin ji? Akwai ɗumi a jikinki, kada ya sake ƙaruwa. Maimunatu ta faɗa tana jin tausayinta ba tare da ta san dalilin hakan ba. Ƙanƙame ta yarinyar ta yi. Ba za a yi min allura ba? Ta tambayi Maimunatun tana duban idanuwanta. Murmushi ta sakar mata tana shafa tattausan gashinta. Babu wanda zai miki allura, kin ji? Ta ƙara she magana tana jan yarinyar cikin jikinta sosai, ta rungume ta. Sai ta narke ita ma tana sassauta kukan gami da sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi.
Da alama abu da take buƙata dama kenan. Tunanin Maimunatun ya cilla wani waje, jin yadda yarinyar ta yi lif a jikinta tana sauke ajiyar zuciya. Kamar ta san fuskar yarinyar a wayoyin al'ummar gidan, kamar tana ganin fuskarta a wajensu. Tsakiyar tunanin da take, aka ɗaga labulen aka yi sallama wanda ke cakuɗe da sauti na dariya a tausashe. Ta ɗaga kanta a hankali tana amsa sallamar, idanunsa suka sarƙe waje guda da mai sallamar. Karo na uku kenan da ta taɓa ganinsa cikin gidan tun zuwanta. Ba za ta iya cewa ga ainihin sunansa ba, don babu abin da ya taɓa haɗa ta da shi, da ya wuce gaisuwa. Daga nan sai ta bar wajen. Tana da ɗabi'ar barin guri a duk sanda ta ga iyalan gidan sun haɗu waje guda, har sai idan sun buƙaci ta yi zamanta. Cikin tsarguwa ta janye idanuwanta daga cikin nasa, tana sake gyara zamanta, gami da jan siket ɗinta zuwa ƙasa sosai. Duk da dama ya sauka ɗin. Shi ma nasa idanun ya ɗauke yana shigowa ciki gami da sassauta dariyarsa. Ina yini? Ta gaida shi, idanuwanta na kan teddy ɗin yarinyar. Lafiya lau, Anna na ciki ne? Eh, ta amsa masa a taƙaice. Yi min kiranta idan ba damuwa. Da to ta amsa masa tana yunƙurin tashi, tana kuma ƙoƙarin ajiye yarinyar. Sai dai firtaƙi ta ƙanƙame Maimunatun da kyau. Idanunta na kan Hisham ɗin. Ƙaramar dariya ya sake yana kallonta. Duk ki gama guje-gujen naki, tsaf, a zo kuma a yi allurar. Wannan zazzaɓin jikin naki, ta ya za a bar ki da shi? Kafaɗa ta noƙe tana sake taɓe baki, da alama za ta sake sakin wani sabon kukan ne. Miƙo min ita, ki kira min Annan. Gam ta sake riƙe Maimunatun tana cikwikwiye ɗan ƙaramin hijabi ɗinta da ke jikinta. Har sai da Maimunatun ta ɗan ja shi kaɗan saboda jikinta da ya ɗame. Ƙyale ta, bari na kira maka ita a haka. Ta faɗa tana saɓa ta a kafaɗa, sannan ta fara takawa a hankali zuwa gefen Annan. Da kallo ya ɗan bisu har suka ɓace wa ganinsa. Sai ya ɗauke idanuwansa yana sakin ɓoyayyar ajiyar zuciya. Wannan shine karo na huɗu da ya ganta a gidan. Bai san wace ce ba, bai kuma san relation ɗinsu da ita ba. Sai dai akwai wani abu mai fusgar hankali a tattare da ita. Ba ma kamar yanzu da suka yi kusa da juna, ba kamar kwanaki da yake hango ta daga nesa ba. Saman lallausar daddumar da ke ɗakin ta samu Anne. Tana danne-danne a wayar da a dole ta karɓe ta saboda ciwon baki na jikokinta. Bata ɗaga kanta ba, ta dai amsa mata sallamar cikin kulawa saboda hankalinta na ga wayar. Har sai da Maimunatun da zuwa yanzu ta mai da yarinyar bayanta ta shigo ɗakin gaba ɗaya. Wa nake gani a bayanki kamar Amna? Leƙowa yarinyar ta da kanta don Anna ta tabbatar. Ja'ira, sai yau Allah ya yi suka dawo mana da ke kenan. Anna ta faɗa tana dariya. Ko da bata sake cewa komai ba, Maimunatun ta gane wace ce. Yarinyar da kullum rana ba za ta fito ta faɗi cikin gidan wani bai ambace ta ba. Tana jin yadda aka sha gwagwarmaya da kakanninta na wajen uwa kafin su yarda su dawo da ita. Saboda ita kaɗai ce jikarsu, jikar ma kuma ta wajen ɗiyarsu mace ƙwaya ɗaya tal da suka mallaka. Ta ji kuma an ce mamanta ta rasu. Take tausayi da ƙaunar yarinyar ya sake saukar mata fiye da ɗazun. Ƙarama da ita ta san ɗacin maraicin uwa. Ko ita da ke da girmanta yaya take ji a ranta bare wannan? Hukuncin Allah ne. Bayan da baya tsarawa. Haka bawa zai karɓa a duk yanda ya zo masa. Ƙememe Amna ta ki sauka daga bayan Maimunatun duk yanda Anna ta so ta zo gare ta. ‘Yar nema, za mu haɗu ne. Wannan ɗin kin santa ne? Daga zuwanki za ki ɗafe wa ɗiyar mutane? Amma ta faɗa tana dungure mata kai. Abin da ya sa Amna ta sunne kai a bayan Maimunatu ba tare da ta ce komai ba. Maimunatun na jin su tana taya su murmushi kawai. Ya Hisham ne ya ce ne masa kiranki. Ta faɗi sunansa kamar yadda ta ji yaran gidan na faɗa. Ya shigo mana, bai san ɗakin nawa ba ne? Da zai tattago ni ina fama da kaina. Goye da Amna ta fita ɗakin don gaya masa saƙon Anna. Waya yake dannawa, amma jin takunta ya sa ya ɗaga kansa yana dubanta. Ta shaida masa abin da Annan ta ce, har ya miƙe kira ya shigo wayar tasa sai ya ce, "Ina zuwa." Yana duban fuskar wayar ya fice daga falon. Daidai lokacin da ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan mai suna Sha'awa ta shigo falon tana shaidawa Maimunatu malaminta ya zo. To, ina zuwa. Ta amsa tana komawa wajen Annan ta gaya mata abin da Hisham ɗin ya ce. Ta so ajiye mata Amna amma yarinyar ta ƙi.
Haka ta juya zuwa kicin don kai ta wajen Tabawa, wanda dama ita ke renanta, amma sam wajen Tabawan ma ta ƙi zuwa. Haba uwar gijiyata, wannan zazzaɓin na jikinki da kin haƙura kin zauna. Ba kya fita gurin shukokin can ba, iska ta sake kaɗa ki. Fur yarinyar ta ƙi saboda tana tsoron kada Hisham ɗin ya biyo ta yi mata allurar da ya ambata ɗin. Hakan Maimunatu ta fita da ita inda ake mata karatun, tana goye da ita, hannunta kuma riƙe da littattafanta. Tana cikin jikinta suna karatun. Tana bala'in ƙaunar karatun nata saboda malaminta ba ƙaramin ƙwarewa ya ba da kuma sanin makamar koyarwa. Cikin watanni 3 kacal ta fara gogewa fiye da tsammani. Duk da dama dai ta samu foundation mai kyau ba laifi daga makarantar firamare ɗin da ta yi a Gembu. Gab da mangariba suka gama karatun kamar kullum. Tana goye da Amna da bacci ke ɗibanta suka shigo cikin gidan. Ta tarar da su Laila sun dawo, sun sha ƙunshi da kuma gyaran kai, kalla. Kowace cikinsu tana da suma daidai gwargwado irin na Fulani. Duk yadda suke ɗaukin Amna ta zo gurinsu, ta ƙi kowa. Kowa da kalar wayan da zai yi mata, amma ta ƙiya. Murmushi Maimunatun ta sake har fararen haƙoranta suna fitowa. Sai ku haƙura, yau dai kam ni ta zaɓa. Suna taiwa yarinyar tsiya ta wuce da ita ɗakinta, ta kwantar da ita saman gadonta. Zuwa lokacin bacci ya yi awon gaba da Amna. Washe gari Amna tana bacci, Maimunatu ta wuce Islamiyya. Sanda ta farka bata ganta ba, ta saka rigima. Rarrashin duniya kowa ya mata, amma ta ƙiya. Hatta Anni da Amma da suke ɗasawa yau ta ƙi, saboda sun bari Hisham kafin ya fita aiki ya mata allura. Ba su samu lafiya ba sai da Maimunatun ta dawo, da gudu ta tarye ta kuwa tun daga bakin ƙofa. Maimunatu ta ɗaga ta tana taɓa jikinta, ta samu zazzaɓin ya sauka. Baki ta tura gaba cikin murya irin ta yara da suka samu gata. Ba Uncle Hisham ba ne ya min allura? Ya salam, sannu kin ji, ki yi haƙuri. Maimunatu ta faɗa tana shafa bayanta. Sai ta lufa a jikinta tana ba ta labarai har suka ƙarasa ciki. Cikin kwanakin wata irin shaƙuwa ce sosai ta shiga tsakanin Amna da kuma Maimunatu. Ta maishe ta tamkar uwarta. Duk gidan yanzu babu wanda take ɗafewa sai Maimunatu. Kowa ya san haka cikin gidan, gaba ɗaya ma ta dawo kwananta ɗakin Maimunatu. Hakan ya yi wa Maimunatu daɗi sosai saboda ta fi sakewa da Amna akan kowa a cikin gidan. Za su yi zaman sa a ɗakin su ta hira da Amna, kai ka ɗauka da wata babba take magana. Sosai Amna take jin maganarta, da gaske yarinyar ƙaunarta take yi. Amna yarinya ce mai wayo da kuma surutu. Haka za ta zauna ta baiwa Maimunatu labarin mominta da kuma twin sister ɗinta da ta rasu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, Kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta lambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.